Rahmanir Rahim. Sai na ɗauki fansa. Babi na 23. Bayan ta shirya sai ta fita wajen Ummi. Abinci kawai Ummi ta bata, sannan ta ce mata ta je ta kwanta, sammako za su yi gobe. Bata yi musu ba ta koma ɗaki, sannan har Isa ya fito daga toilet ɗin yana sanya kaya. Bayan ya sanya ne ta ce da shi, "Bismillah, mace abinci." Ko kallon ta bai yi ba sai ya kwanciyarsa saman katifa. Ita ma bata ci abincin ba sai ta zo ta rungume sa haɗe da fashewa da kukan da ta san dole zai rarrashe ta. Washe gari suka ɗaga daga Kaduna sai babban birnin Nijar. Tun a daren jiya Ishaq ya faɗa ma Daɗi zancen tafiyar da zai yi, dan bai dace ba ya bar ƙasa ba tare da sanin mahaifinsa ba, duk da ya yi laifi amma yana nan matsayinsa na mahaifi, dan ba a canza wa tuwo suna. Sannan ya ce masa sau biyu yana zuwa gida bai iske sa ba. Ya yi masa fatan alkhairi har yana tambayarsa da matarsa zai tafi. Ishaq bai iya bashi amsa ba sai ya kashe wayar don tsoro yake je kar wani abu ya samu matarsa. Bayan Ahmad sun dawo daga rakiyar su ne yake ce ma Ummi shi ma zai tafi Amerika don ya dubo Sahala, saboda tun jiya bayan faruwar lamarin yana yi ta kiransa bai samu ba. Yana tsoron kar wani abu ya faru da su don ya san halin shi'umancin gwamna, da wuya ne in ya ƙyale su. Don haka can zai tafi shi da Sahailat sai sun kwana biyu sannan su dawo. Wataƙila ma daga can su wuce Umara. Zai sa Sahailat ta nemo ma Ummi 'yar aiki waɗanda za su zauna tare da ita don zaman mutum ɗaya babu daɗi. Da yamma sai ga takarda an aiko ma Alhaji Mansur daga kotu ana zargin sa da hannunsa akan ƙona ƙauyen Nasiri, kuma zaman kotu nan da kwana 5. Saura kaɗan ya saki fitsari a wando lokacin da ya ga takardar. Ya kai awa 2 yana nazarin abin da zai sai ya tuna wayarsa da suka yi da Alhaji Halilu jiya. Sai a lokacin da ya samu mafita a fili ya ce, "Da ni kake zancen Halilu? Sai na nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne." Tun a ranar ya samu lauyar da zai kare sa. Ko da Ummi ta ji labarin abin da ya faru ta ce ma Ahmad ita ma sai an bi mata haƙƙinta. Suka yi ta bata haƙuri don kar ta tona masa asiri a gari. In ta rufa masa kamar su ne ta rufa ma. Tunda an riga da an kai sa kotun ai shi kenan. Ba don taso ba ta haƙura. Ahmad yake ce mata shi ma gobe zai bar ƙasar don ba za a yi shari'ar nan da shi ba. Kunya yake ji sosai ta mutane. Ya fi so ya bar ƙasar kafin ma Suhaila ta samu labari. A ranar suka yi gyare-gyare sannan washe gari suka ɗaga suka bar ƙasar. Sai lokacin da za su tafi ne Ahmad ya kira Alhaji Mansur yana yi masa karyar gashi zai tafi Amerika, an kira Sahala ba lafiya tana asibiti, shi yasa zai tafi ya ga halin da take ciki. Gida ya rage daga mama sai shi, don ita bata san halin da ake ciki ba. Dan ko Ummi da ta barta ce mata ta yi za ta yi tafiya. Gashi babu kowa a gidan sai 'yan aiki. Ita kuma ma kaɗaici duk ya dame ta na rashin mutane a gidan. Gashi ba zama yake ba a falo balle su yi hira. Sai ta tashi ta tafi ɗakin sa don su zanta. Shigar mama falon Alhaji Mansur ya yi daidai da fitowarsa daga ɗaki. Kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci yana cikin damuwa. Dama tun shekaran jiya ta kasa fahimtar halin da yake ciki, don san ba shi da natsuwa ko kaɗan, kuma bai cika zama gida ba sai kai da komawa, ya fita ya dawo, gashi nan kuma har wata rama yayi. Yana shirin wucewa ta gabanta saboda ya tsargu da kallon da take yi masa, sai ta yi saurin riko hannunsa tana cewa, "Me ke damunka, daɗin Hala? Me kake gani in ji daɗi?" "Haba Alhaji, shekara ta nawa tare da kai, na san damuwarka, na san farin cikinka, don Allah ka faɗa min me yake damunka." Ya kalle ta sannan ya fara tunanin ko dai ya faɗa mata saboda yanzu ba shi da kowa sai ita, duk gidan sun watse sun bar sa shi kaɗai sai ita. Ya san saboda haka ne duk suka guje sa tun yanzu kafin ma a je kotu. Ita kaɗai ce tare da shi, wataƙila ita ma don bata san me yake faruwa ba ne da tuni ta kama gabanta. Sai kawai ya ɓoye mata ya ce da ita, "Bayan jin daɗin jikina yau sun shi sa kika gani wani iri." "Haba Alhaji, har ni zaka ɓoye wa damuwarka ta hanyar ce min baka da lafiya? Me yasa kullum kake ƙoƙarin ɓoye mana damuwarka alhali mu ne na farkon da ya kamata ka faɗa mawa? Me yasa Alhaji kullum in har kana cikin damuwa sai dai ka faɗa wa wasu amma ba mu iyalanka ba? Me yasa kake yin haka? Mu ne naka duk wuya duk rintsi muna tare da kai. Don haka in har kana cikin damuwa ya kamata ka bayyana wa iyalanka don su taru a nema wa juna mafita. Amma Alhaji kai san baka ɗauke mu a hakan ba, sai dai mu ji kana buge-bugen waya kai da abokanka in kana neman mafita. Ganin ka haka da kake yi daidai ne kuwa? Baka san ba kowane mutum ba ne zai baka shawarar ƙwarai ba. Amma shikenan Alhaji, tunda haka kake so ba zan yi maka dole ba sai ka faɗa min abin da yake damun ka ba. Amma ina mai tabbatar maka da duk wanda ya kanka matuƙar ya san ka to zai tabbatar maka da kana cikin damuwa. Wani ma zai iya cewa kayan rashin lafiya saboda ramar da kai, wacce rashin cin abinci da baka yi kwana biyun nan da kuma damuwar da kake ciki ne ta haifar maka da ita. Ka je Allah ya tsare hanya," in ji mama ta ida maganar muryar ta kamar mai sanyin kuka. Da sauri ta bar ɗakin zuwa ɗakin ta tana mamakin hali irin na Alhaji Mansur. Kwala mata kiraye yana cewa, "Hassana, Hassana." Bata kula shi ba ta yi gaba abinta.
Dan tana so ta ga in zai faɗa mata damuwarsa, don sam ta rasa gane sa kwana biyun nan. Tun ranar da Ummi ta bar gidan ta rasa gane kansa, sai ta fara tunanin ko dai faɗa ne suka yi da Ummi, saboda ran nan ta ga Ummi ta fito a fusace daga ɗakinsa ranar da suka yi faɗa da Ummi. Sai kuma ta ce ba ma zai yiwu ba, don ya saba yin faɗa da Ummi babu damuwar da ya shiga sai wannan karan. Akwai dai abin da yake ɓoye mata ne kawai. Uban tagumi ta buga ita ɗaya, sai gashi ya shigo ɗakin yana cewa, "Ya ina kiran ki kuma kina share ni?" Ta ce, "Me za ka gaya min, Alhaji? Ko na tsaya ba abin da nake so ba za ka gaya min. Shi yasa na tahowa ta, saboda takaici kawai zan kwasa na ɓoye min damuwarka da kake yi." "Faɗa miki ne zan yi ba Hassana, maganar ce ban san ta inda zan fara faɗa miki ba wallahi. Kuma ban san yadda zaki fahimci maganar ba," cewar Daɗi. Mama ta ce, "Babu matsala, ina sauraron ka. Hannunka ai bai ruɓewa ka yanke ka yadda. Ina sauraron ka kuma zan yi maka kyakkyawar fahimta." Wata kunyar ta yake ji, ba zai iya faɗa mata gaskiyar lamarin ba, sai dai ya tsakuro mata wani haɗe da ƙarya. Sai ya ce mata, "Wani mutum ne da ya buƙaci na siyar masa da wani babban fili na inda na gina kamfanin siyar da motocin nan nawa, shine fa yayi mummunan sharri. Yanzu haka zaman kotu za a yi jibi." Tunda ya fara magana take kallon sa babu ko kyaftawa. Lallai dole ya rame kwana 2, amma kuma wani irin sharri ne wannan zai taɓa shi? Lallai abin mai yawa ne, tunda har da zaman kotu. Gaskiya kowane ne ya yi masa wannan sharri ya cuce sa, kuma bai yi masa adalci ba. Sai ta ce da shi, "Yanzu Alhaji, kana cikin wannan tashin hankalin kake son ka ɓoye min damuwarka? Haba Alhaji, amma wani munafiki ne ya yi maka wannan sharri? Kuma wani kalar sharri ne aka yi maka?" Yana shirin cewa wani sai wayarsa ta yi ƙara. Yana ɗagawa, "Ina zuwa," kawai ya ce, sannan ya kashe wayar ya ce da ita, "In na dawo za mu yi magana, lauya ne yake kira na, ke min addu'a matata." Ta ce, "Insha Allah Alhaji, sai ka dawo, Allah ya tsare hanya." Ya fita, ta bi shi da kallo tana ɗaukar wayar ta, sai ta kira Ahmad da Isa, duka ba a same su ba. Har Ummi sai da ta kira, amma wayar ta ba ta shiga saboda Ummi ta sake sabon layi, Isa da Ahmad kadai suke da shi. Mamaki ne ya kama ta na jin wayar su ba ta shiga, ko dai ba su Najeriya ne? Dan ita ba ta da masaniyar inda suka tafi, sun yi mata bankwana za su yi tafiya dai, amma ba ta san inda suka tafi ba. Sai ta mayar da akalar kiran ga Salma, bayan sun gaisa ne take faɗa mata halin da Daɗi yake ciki. Sosai hankalinsu ya tashi, suka yi ta jajanta abin su biyu, inda hankalin Salma ya kwanta ma da ta ji mama ta ce mata Daɗi yana da lauya, har suka ce za su zo ita da 'yar uwarta gobe. Alhamdulillah, Ishaq ya sauka lafiya, inda ya sauka a wani hotel, sai ya bayar da cigiyar gidan haya. Duk da yana da kuɗin da zai siya gida, amma ya fi son har ya samu abin yi sannan ya siya gidan. Yana neman hanya dai gida mai kyau. A lokacin tuni Shamsiya ta daina yi masa rashin kunyar da take yi, saboda tun a daren da za su taho suka shirya, duk da abin yana ranta sosai. Da shi take kwana, da shi kuma take tashi, kuma tana tunanin halin da 'yan uwanta suke ciki da kuma abin da zai faru in an je kotu, dan ta samu labarin sun kai ƙara. Bata sanya za ta kasance ba bayan an gama shari'a ba, dan ta san da wuya a ce an ƙyale Alhaji Mansur, saboda yadda suke da manyan hujjoji masu ƙarfi wanda suke da tabbacin tun a zaman farko za a yanke masa hukunci. Ko ya Ishaq zai ji a lokacin da ya ji labarin sun kai mahaifinsu kotu kuma an rufe sa? Sai kuma ta tuna abin da suka ji a lokacin aka yi masa gobara, dan nasu ma ya fi nasu zafi, shi da ya salwantar da rayuka masu yawa. Tana wannan tunanin Ishaq ya iske ta, da yake ya san abin da yake damanta, sai da ya san yadda zai kore mata damuwar da take ciki. Ahmad ma ya sauka lafiya, inda ya iske Hala ba lafiya, dan sosai take cikin damuwa na abin da Daɗi ya yi mata da kuma katangar karfen da ya yi mata tsakaninta da masoyinta. Babu bata lokaci ya kwashe ta sai asibiti, sai da ta yi kwana 2 a can sannan aka sallamo ta. Tun a can da ya ga halin da take ciki na samun sauƙi, ya sa ya yanke shawara gara ya faɗa masa abin da ya faru, dan bai son su ji labarin ga wani. Kuma yanzu ya fi sirri saboda bai son sai sun dawo gida ya faɗa musu. Gashi bai san yadda zai faɗa wa Suhailat abin da ba, saboda ita a gida aka barta, shi da kai da take kwana tare da ita a asibiti ɗin. Kuma gara kawai ya faɗa masa iya su biyu ɗin, dan ba zai ware Kairi ba, saboda ko da ya faɗa wahala ita ɗaya to za ta faɗa mata. Sai kawai ya faɗa masa gaba ɗaya. Sosai hankalinsu ya ƙara tashi, sai da Ahmad ya yi nadamar faɗa wahala maganar, dan dai ba shi da zaɓin da ya wuce haka, saboda yana tunanin da wuya ne Daɗi ya barta ta aure Aliyu, shi yasa ma ya faɗa mata don ta cire su daga ranta tun yanzu. Tunda suka dawo daga asibiti ba ta aiki sai kuka da karanta sakonnin da suke yi da Aliyu na baya. Tana ji kamar ta kira sa, sai dai ta san yayi mata nisa yanzu, don ta san da wuya ne ya aure ta yanzu, tunda shi ma har yanzu bai neme ta ba. Wataƙila ma ya mance da ita yanzu. Lalle babban aiki ne a gare ta yanzu da ta fadda Aliyu a zuciyarta. Dole ne sai ta yi da gaske haɗe da haɗawa da addu'a.
A gurguje bayan kwana 2 kotu ta cika makil da mutane, kowa ya zo kallon wannan ƙara. Bayan alkali ya zauna ya buƙaci da a karanto masa ƙarar, magatakarda ya tashi ya gabatar da ƙara. Sai aka buƙaci kowanne ya lauya ya bayyanar da kansa. Wani ƙaton mutum ya tashi tsaye ya ce, "Suna na Salisu Sama'ila, ni ne lauyan mai kare wanda ake ƙara." Sai wani matashin saurayi ɗan ƙwalisa ya tashi tsaye ya ce, "Sunana Barista Muhammad Ismail, ni ne lauyan mai wakiltar masu ƙara." Mai da maganar haɗe da komawa ya zauna. "Sunana Barista Salisu Sumaila, ni ne lauyan mai kare wanda ake kara." Cewar wani ƙaton mutum ya ida maganar yana zama a mazauninsa. Alƙali ya rubuce rubucensa sannan ya ce kotu tana son ganin Alhaji Mansur. Alhaji Mansur da yake can tare da su Mama zaune da Hajji da Salma sun yi jigum ya taso ya iso inda aka tanadar masa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane yana cikin tashin hankali. Bayan ya fito sai alkali ya tambaya ko akwai mai tambaya ga Alhaji Mansur. Barista Mahmud ya ce yana da. Ya tashi nufa inda Alhaji Mansur yake, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ya baka mungun tausayi saboda ramar da ya yi. Ya ce masa yana so ya faɗa wa kotu cikakken sunansa da kuma alakarsa da iyalan gidan Nasiri. Sai ya ce, "Sunana Alhaji Mansur Maidala. Ni haifaffen ƙauyen Nasiri ne da take ƙaramar hukumar Kaduna. Daga baya ne na dawo Kaduna da zama, kuma ni ba ni da wata alaka ta jini da iyalan Nasiri. Kawai dai zaman gari ne ya haɗa mu da su." Sai Barista Muhammad ya ce, "Dan baka da alaka da su shine ka sanya aka ƙona ƙauyen su?" "Objection, my lord, ya kamata Barista Muhammad ya gyara kalamansa saboda har yanzu ba a tabbatar da wanda ake tuhuma shine ya aikata laifin ba," cewar Barista Salisu. Sai alkali ya ce, "Ka gyara kalamanka, Barista Muhammad." Ya ce, "Na gode ya mai shari'a." Ya ida maganar yana kallon Alhaji Mansur sannan ya ce, "Me yasa ka aika a ƙona ƙauyen Nasiri? Wani laifi ne suka yi maka da zaka yi musu haka?" Barista Salisu ya ce, "Objection, my lord." Alkali ya ce, "Ƙorafi bai karɓu ba, ka ci gaba da tambayar ka, Barista Muhammad." "Na gode ya mai shari'a," cewar Barista Muhammad ya ida maganar yana kallon Alhaji Mansur haɗe da ce masa, "Ana sauraron ka." "Ba ni ne na aikata ba, sahun ɓarawo na taka saboda sharri ne Alhaji Halilu ya yi min, saboda ya ce min mu ƙone ƙauyen mu ni da shi sai mu gina kamfani, kuma in tare da ni ne babu wanda zai tuhuma tun da ƙauyen mu ne, sai a zaci gona ta ce na gine. Sai ni kuma ya ce masa ba zan ci amanar ƙauye na ba dan shine tushe na, ko gobe da shi zan tunƙaho dan ba inda ya fita. Shine ya ce matuƙar ban yarda ba to zai laƙa min sharrin duk ranar da asirin mu ya tonu, kuma sharrin da zai min wanda har in mata ba zan mance shi ba. Abinda nake tunanin ya sa suka laƙa min wannan sharri da yake min, mun taɓa zuwa tare da shi ƙauyen wajen mai gari Nasiri, kuma su 'ya'yansa ba san Alhaji Halilu ba, ni ne suka sani, shine suka laƙa min wannan sharrin. Dan yaron sa ƙarami ya taɓa isko mu a gidan lokacin da muka yi wani zuwa ni da shi Alhaji Halilu ɗin, har ya ce na raka su wajen mai garin. A lokacin ban san me za mu yi ba, sai bayan mun tafi ne yake tunkarar mai garin da maganar. To shi ne da ya faɗa suka ji sai suka zaci ni ne nake son garin, har ma na sanya aka ƙone masu su. Ina ji Alhaji Mansur ya ida maganar yana zubar da kwalla kamar da gaske ne abin da ya faɗa. Tun da ya fara magana mutane suka saki baki suna kallon ikon Allah. Wasu suna tausayin Alhaji Mansur, waɗanda kuma suka san gaskiyar lamarin suka saki baki da hanci suna kallon ikon Allah. Yadda ya takarkare yana sharara ƙarya a zuciyar Barista Muhammad kam duk ya san suna da manyan shaidu, amma gara ya ƙyale sa. Da in har ya bayyana waɗannan shaidu yau ya san da wuya in ba Alhaji Mansur ba zai sanya a halaka su Aliyu ba, tunda ba shi da halin kirki, kuma ga dukkan alamu bai sadu da batun da har ya iya shirara ƙarya bai bayyana gaskiyar abin da ya faru ba. Kuma yanzu dole sai an yi zama na biyu don ya sanyo Alhaji Halilu cikin shari'ar, kuma yanzu Alhaji Halilu da wuya in yana nan. Su ma gaba ɗaya 'yan gidan su Aliyu sun cika da mamakin ƙaryar da Alhaji Mansur ya shiraro, amma da yake suna da ƙwararan shaidu ai babu wata matsala, za su ga iya gudun ruwansa. Sai kawai Barista Muhammad ya ce, "Na gama tambayoyi na ya mai shari'a." Ya koma mazauninsa sannan alƙali ya ce, "Ko Alhaji Halilu yana cikin kotu nan? In yana nan kotu tana neman sa." Aka yi tsit, kowa yana dubawa, ba kowa za a gansa, amma babu shi tunda ba garin yake da zama ba, kuma ba wani shiri ne tsakaninsu ba balle ya zo. Sai alkali ya ce tunda ba shi nan kotu ta rage wannan shari'a sai zuwa nan da 23 ga watan Disamba, kuma kotu za ta tsara Alhaji Mansur har zama na gaba. In kuma akwai mai magana muna sauraron sa. Sai Barista Salisu ya tashi nemi kotu alfarmar ko za a ba su belin Alhaji Mansur. Alkali ya hana, daga nan kowa ya tashi. Su mama sai kuka suke yi suna tsinewa Alhaji Halilu abin da ya yi masu na sharrin da ya yi masu ga Alhaji Mansur. Su Hajji da Salma waɗanda sun cika da mamakin inda Ishaq da Ahmad suka tafi, ga kuma ana karar babansu wanda duk ta dalilin mutuwar auren Ishaq ɗin ne gaba ta shiga tsakaninsu har ya kai ga haka. Tun da gashi ya laƙa wa babansu sharri.
Amma gashi kuma babu su, babu labarin su. Sun yi ta kiran wayoyinsu kuma ba su samu ba, har wayar Ummi ma ba su samu balle ta faɗa musu inda suke a wannan lokacin da suke matuƙar buƙatar su. A haka suna kuka suna waiwayen Alhaji Mansur, sannan suka tafi gida tare da mama, suna yi ta kwantar mata da hankali, waje sauran kaɗan kwanan nan hawan jininta bai tashi ba, saboda tun ranar da Alhaji Mansur ya faɗa mata halin da yake ciki ta shiga maiwacin hali da kuma tunanin mutane, ga kuma ita ɗaya ce a gida babu kowa, balle ta samu mai kwantar mata da hankali. Sai da su Salma ne suka zo sannan ta samu dama-dama. Sai ga shi ma sai da aka kai ta asibiti don sosai ta shiga cikin damuwar abin da ya faru da su. Sai da aka ƙara mata ruwa, sai yamma sannan suka dawo gida. A gidan su Salma suka kwana har suka ga yanayin jikinta, don mazajen su ba su da matsala, kuma da yake Salma ba garin take ba, ita ta tsaya da ita sai Haddu ta koma gidanta. A ɓangaren su Aliyu kuwa gaba ɗaya bayan sun iso gida suna sake tattaunawa yadda za su ɓullo wa lamarin, da in ba su yi da gaske ba Alhaji Mansur zai yi wasa da hankalinsa har ya yi musu wani abu wanda zai sanya a yi watsi da karar. Don haka gara ma kawai wani satin su bayyanar da duka shaidunsu ga kotu ko a yi ta ta kare a kama mai laifi. In kuma su biyun suka aikata ɗin kamar yadda ya ce, to ai za su ji, don sun san ranar tonon asiri, tunda har ya laƙa masa kowa zai tona wa ɗan uwansa sirrin ɓoye. Bayan sati ɗaya aka ƙara zaman kotu. A wannan zama kotu ta cika makil da mutane. Alhaji Halilu ya zo tare da iyalansa har da matan ɗansa Samar da Siyama da Fadila da mazajensu. Tunda aka aika masa da sammacin daga kotu ya tara ahalinsa gaba ɗaya ya faɗa masa duk abin da ke a ciki, haɗe da neman yafiyarsu, kuma yana so su taya sa da addu'a. Tun ana saura kwana 2 ya iso garin tare da duk shaidunsa, ya zo da kuma lauyarsa. Bayan magatakarda ya karanto kara sai aka nemi gidan ganin Alhaji Halilu. Bayan ya fito aka tambaye sa ko da mai tambaya, sai barista Salisu ya tashi tsaye ya ce yana da tambaya. Alkali ya ce kotu ta baka dama. Bayan ya isa inda Alhaji Halilu yake tsaye ya ce da shi, kotu tana son jin cikakken sunanka da kuma alaƙarka da Mansur da kuma ƙauyen Nasiri. Alhaji Halilu babu gargada babu tsoro ya faɗa wa kotu komai da yake tsakaninsa da Alhaji Mansur, har miyagun ayyukan da suke aikatawa a tare da shi, da kuma abin da ya zama silar ɓatawar su, wato auren Ishaq da Siyama, sannan kuma da wayar da suka yi da Alhaji Mansur lokacin da ya kira su sati 2 da suka wuce akan ya ga su Aliyu. Sannan ya ida maganar haɗe da cewa babu alaƙar komai tsakanina da ƙauyen Nasiri. Abin da na sani shine ma zuwa na ɗaya can ƙauyen lokacin da na raka Alhaji Mansur yana son a siyar masa da filin da zai gina kamfaninsa, kuma tun shi ban sake zuwa ba har wannan lokacin da nake tsaye gaban kotu. Sai barista Muhammad ya ce, saboda yarku ta auri ɗansa kuma ya sake ta saboda ya kama ta da wani shine sirrin ɓatawar ku ko? Kuma shi yasa za ka yi masa sharri bayan ka so ya sanya hannu a ƙona ƙauyen su? Ya ƙi, shine da ka sanya aka ƙone sai aka ɗauka shine don yana ɗan ƙauyen ko? Objection my lord, ya kamata barista Salisu ya gyara kalamansa. Wata siririyar murya ta ce ba kowa bace face Fanna, wacce suka yi karatu tare da su Aliyu, saboda 'yar ƙanwar Alhaji Halilu ce. Ko da ta ji labarin sharrin da Alhaji Mansur ya liƙa wa kawunta sai ta ce ita ce za ta zama lauyarsa. Sai alƙali ya ce barista Salisu ka gyara kalamanka. Barista Salisu ya ce na gode ya mai shari'a. Sai ya mayar da kallonsa ga Alhaji Halilu yana cewa me yasa ka turo a ƙona ƙauyen Nasiri? Sai Alhaji Halilu ya ce kamar yadda na faɗa maka cewa shawara ta kai Alhaji Mansur ya nema a wancan lokacin, kuma sai na bashi goyon baya, amma ba ni da masaniya akan waɗanda ya tura suka yi aikin. A lokacin da har ya tura 'yan ta'adda suka yi aika-aikar da ya yarda bayan faruwar lamarin hada ni cikin masu kamfanin, don ya ce min in ya samu yadda yake so tare za mu gina kamfanin, amma da ya samu abin da yake so sai ya kewaye ya gina kayansa. A lokacin na ji zafin abin da ya yi min saboda ina da son kuɗi, amma da yake akwai aminta tsakaninmu sai kawai na basar, ban nuna masa na ji zafi ba. Amma yanzu alhamdulillah, dan ni hakan da ya yi min na gode wa Allah, sannan kuma na gode masa bisa taimako na da yi na kin yin ginin kamfanin da ni, saboda yanzu na shiryu, kuma duk waɗanda na zalunta a baya babu wanda ban ba wa haƙuri ba, haɗe da biyan su kuɗin su, kuma har kullum ina addu'a Allah ya ƙara shirya ni. Sai alƙali ya ce da Alhaji Mansur abin da ya faɗa gaskiya ne? Sai Alhaji Mansur ya ce ƙarya yake ya mai shari'a, shine ya aikata, kuma ina da shaidun da za su tabbatar da maganarsa ƙarya ce. Sai alƙali ya buƙaci a kawo shaidunsa. Bayan ya faɗi shaidunsa sai wani mutum ya fito ya ce suna na Gali, ni ne tsohon mai gidan Alhaji Halilu. Wata rana ina zaune sai na ji Alhaji Halilu yana waya da Alhaji Mansur yana cewa tunda har ya bari Isaac ya saki Siyama to sai ya sanya an ƙona ƙauyen su. Dama can albarkar auren da ke tsakaninsu ce ta sanya shi ya ƙyale shi, amma yanzu sai ya sanya an ƙona ƙauyen, sai dai yayi abin da zai yi. Sakin baki Alhaji Halilu yana kallon wannan makaryacin yadda yake sharara ƙarya bil haƙƙi da gaskiya. Sai alƙali ya ce da Alhaji Halilu ko ka san wannan mutumin kuma abin da ya faɗa gaskiya ne? Gaskiya ban san wannan mutumin ba, ban ma taɓa ganin sa ba ya mai shari'a sai yau. Sai alƙali ya ce da Alhaji Halilu kai waye shaidar ka?
Sai Alhaji Halilu ya ce, Allah ne shaida ta, amma kuma akwai abin da zan bayyana wa kotu wanda na san za ta yarda da ni in kotu ta bani dama. Sai alkali ya ce, kotu ta baka dama. Sai ya mika wayar, sai ya ce a saurari wannan rikodin din, sannan kuma duk mutanen da na taɓa cuta suna cikin kotun nan, sannan kowanne da sanya hannunsa cikin takardar da kuma bidiyon da na yi mamu lokacin da nake biyan su kuɗin su duk suna cikin kwamfuta ta. Sai aka kunna rikodin da ya bayar, aka sanya volume, kowa yana ji wayar da suka yi tare da Alhaji Mansur kwanan baya. Sannan bayan an gama saurare duk mutanen suka fito, kowa ya tabbatar da an biya shi haƙƙinsa, sannan suka zauna. A lokacin tuni cikin Alhaji Mansur ya ɗori ruwa, sauran kaɗan zawo ya kubce masa, amma haka ya dake. Sai alƙali ya ce da Barista Salisu ko yana da abun faɗa, ya ce babu. Sai aka tambayi Barista Muhammad, wanda ya san ko zuwa yanzu wannan shaidun da Alhaji Halilu ya bayar na rikodin ɗin wayarsu ya isa ya zama shaida wacce za ta sanya a kama Alhaji Mansur da laifin, amma sai ya ce da alƙali, in kotu ta bani dama ina so in kawo shaiduna wanda zai tabbatar mana da Alhaji Mansur ne ya sanya a ƙona ƙauyen Nasidi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.